Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan-manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin mata babban malamin, wato Sheikh Abdullah daga tarayyar Najeriya. Imam, na sake maka maraba shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, jiya mu yi magana akan kalmar shahada da abubuwan da suke da alaka da kalmar shahada. Sannan muka masu kallo alkawari cewa yau bi idnillahi ta'ala za mu yi magana akan farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Malam, ya ake wani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ake san manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jiya mun ce wajibi ne musulmi sai da ubangijinsa shine halittunsa da sunayensa da sifofinsa.
Na'am.
Ma ba wanda zai sanar da kai wannan abun shi anya annabawa.
Na'am.
Shanin Allah, halittunsa babban alama ce cewa kai bawa ne, kai makana cikin halitta.
Na'am.
Kuma ya yi mutuwa, ya yi rayuwa, ya yi lafiya, ya yi rashin lafiya, ya arziki, ya yi talauci, ya yi mulki, ya yi talaka, ya yi kyau, ya yi mummuna, ya yi damuna, ya yi lokacin rani, komai a sare ki a waje Ubangiji wanda mutum mai hankali.
Na'am.
Shi sa Kur'ani da'iman ina karkato hankali mu zuwa hankali, afala ta'qilun, afala yatadabbarun.
La ilaha illallah.
To mai hankali zai gano wannan cewa Allah shi kaɗai ne, sunayensa daban yake, siffofinsa daban ne.
Na'am.
Shi ne Allah mu ne baye, shi sarrabul alami.
Na'am.
To bai sai akan haka ba, zai kafa mana bani Adam hujja, shi ya tura manzanni.
Na'am.
Duk manzannin daga Annabi Adam zuwa, saboda akwai annabi, akwai mursal.
Na'am.
Wanda suke cewa suna tarifi cewa annabi shine wanda aka aike shi shi kaɗai kar isa da sako, wannan tarifin kure ne. Bal annabi shine wanda aka aike shi a ce amfani da littafin da manzanni aka aiko musu. Shi ba tura masa wasu abin nan littafi ba.
Sabo, na'am.
Shi dai amfani da annabawan da suka gabata Manzanni ma suka amfani littafin da ake gabatar su sannan a sake saukan.
Su gabace shi, na'am.
Haka Annabi Isa da ya fara aiki da abin da nan Musa yake kafin Allah su kuma sanansa. Haka ji ne yake. Saboda ba wani annabin da Allah ya tura shi ya ce ya shiru, babu nasi akan wannan cewa yadda ake tarifi bambanci manzo da annabi, shi na annabi shi an aike shi ne shi kare bota malawa na kure ne. Duk annabawa Allah yake suna su isa da sako.
Na'am.
To baki ɗaya manzana shine shugaban su, shugaban talikai baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tun Annabi Adam har duniya tashi, manzana shi shine shugaban talikai.
Na'am.
Shi makhatamal anbiya wa Imam muttaqin.
Na'am.
Shi sa imani da shi shine cikewa ajininka. In baka imani manzala, wasan yara kake yi.
Na'am.
In ka cika Aisha da la ilaha illallah, to shi ka cika wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka yi wannan ba, wasan yara kake, ba jini kake ba.
Na'am.
Shi ka yi imani cewa manzala sallallahu alaihi shine annabi, shine tsakaninka da Ubangijinka. Ba za ka karɓa wani addini ba, za ka karɓi wani sako ba, za ka karɓi wani ibada anun wani ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah, Allah ya umarci mu masa biyayya, biyayya na mutlaka. Akwai biyayya na Allah, wannan daban ne, mu bayi na shi, Allah mu ne. Amma biyan da annabi ina iyaka, amma kuma shi an bi shi yadda Allah ya ce ayi. Son annabi, son annabi fiye da kanka, kuma kai masa biyayya yadda Allah ya ce ka yi shi. Duk wanda ka san shi ake san ko wali ne ko malami ne, duk wanda kake shi sa albarkat manzan Allah yake ci shi, ba komai ba ne shi. Duk wanda ya ka faɗa da wani wali ko wani malami ko wani mutuminsa daidai da manzan Allah, to ya fito cikin aji ne. Shi manzan Allah daban yake. Allah ya fifita shi, shi ne sako, shi ne annabi, mu ne al'ummansa. Shi abin da ya ce dole ne kuma ka so shi, ka sallama masa, kuma ka masa biyayya.
Na'am.
Don kana son sa a baki da wakoki, a baka fita ba.
Na'am.
An ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Na'am.
In kuna riya kuna so ne Ubangiji, ga shi na can, kuma annabi Muhammad biyayya.
Na'am.
Duk mutum da yake cewa na sa annabi baya ma biyayya, an manzan da ce a gabas ka yamma, ya ce a gabas ka yamma, kira kake ba ji ne kake yi ba. Duk ligiman da al'umma suke ciki yanzu, duk lalacewan da ake ciki, duk kaucewan da yake ciki, saba ma annabi ne.
Na'am.
Kuma Allah ya faɗa cewa mun saba masa ba za mu ji daɗi ba. A kansa muke nan. Duk fitinan duniyan nan saba ma koyarwansa ne.
Na'am. Na'am.
Da an bi abin da ya zo da shi da an huta.
Sahih.
Manzo Allah ne a faifai ne a Makka, ya yi hijira kuma zuwa Madina.
Na'am.
A can ya zauna ya tabbatar da daular Islamiyya a bisa adalci.
Na'am.
Manzo Allah mai rahama ne, wanda Allah ya sifanta shi da haka, bai tausayi mai jin kai ne.
Na'am.
Manzo Allah bai zo zuba da gini ba ne. Munafikai da kafirai za su mutu da bakin ciki.
Na'am.
Amma manzo Allah, kowa ya san manzo Allah babu irin mutum mai rahama irinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi kwana 8 baya cin komai, kafirai sun kewaye Madina za su kashe shi. Dutse ya sa hanjinsa ya daure don ya ci abota ma Allah shi kadai. An bi shi a can, an fasa masa kai, an ciro masa akori, an kashe faffansa, an jagwalgware namansa. Amma yayin da manzo Allah ya samu dama akan waɗannan mutane, bai rama masu ba, ya ce masu komai ba, bal ya fi masu ne ba su kyauta. Ya nuna cewa duk wanda yake kin annabi, duk munafiki ko kafiri yake ce manzo Allah ke zuba da gini, billahi lazim bai san abin da yake yi ba, kuma kafiri ne tamaman. Ba abin da ba ma manzo Allah ba, dan birnin Makka ne, dan asali ne. Aka fita da shi, aka fito da sahabbansa, aka karkashe wansu. Ya je Madina aka bi shi, Allah ya ce to kuma ya kare kansa. Ike ta tafi, aka je Handaku kwana 8, dutse yake manne hanjinsa domin i samu dama, an kewa shi za a kashe shi. Allah ya kadan kadan har Allah ya zo ya ba shi dama. Ya shiga birnin Makka, ko wanda sun ce ba za su bi shi ba, ba su iman da shi ba, suka gudu suka tafi Yaman. Iyalan suka roke shi cewa bar su zo, sun zo ba su imani da shi ba. Zai tafi Hunain, sun bi shi da kafircin, bai ce masu komai ba. Balmi na neman su ranta masa kayan yaki, Hunain sun tashi za su yake shi. Shi suka ce kai Muhammad, ƙwace za a yi ko kuwa rance da mangan nan jafa'i, duk da bai ce masu komai ba. Da ya je Hunain, da ya samu ya ci nasara, arzikin da ya samu, waɗannan da ba su musulunta ba suka zage shi, suka fita da shi a kasan, suka je suka yake shi, arzikin shi ya duk ya ba su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mutum ɗaya rakumi da ne wanda mutum da wannan mutum da babansa suka fito da shi a birnin Makka, sannan ma suka musulunta.
La ilaha. La ilaha illallah.
Shi ya tafi Madina bai riƙe ko akuya ba. Wannan annabi shi ka kanta zaka gane kowa ya shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk ligiman duniyan nan, ka doki wani malamin ka, ka doki wani mutum, ka doki wani, ka yi ka fara da manzo Allah, ka lalace, ka gama yawo. Shi ka fi so manzo Allah fiye da kanka.
Na'am.
Kuma ka yi masa biyayya mutlakan. Ma'ana mutlakan, duk abin da ya ce ka yi, ka yi, baya batar da kai, don umarni Allah ne. Saka jama'a, maimako a ringa wake-wake ana nuna darajar mutane har a zuwa yi guru, A koma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine daidai. Mutane a daina kambama wani ba Allah da manzansa ba. Malami ko wali ya samu matsayinsa askin manzan Allah ne, darge manzan Allah ne, matsayin manzan Allah ya samu. A fifita manzan Allah fiye da kowane mahalukin da aka haife shi. Wanda shi na jin za mu zauna. Kuma dole mu ci karanta hadisai, gane sifofin manzan Allah da iyalinsa da zuriyansa, kuma ka so ahlul baitinsa. Dole ne ka so Nana Fatima da zuriyansa, ka so Sayyidina Ali da zuriyansa, ka so ahlul baiti, ka fifita su da ƙauna. Kuma ka so sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so iyalan manzo Allah.
Sallallahu.
Iyalan manzo Allah sun fi iyayenmu. Iyalan manzo Allah su ne iyayenmu, nassin Qur'ani ya nasanta.
Na'am.
Sauraka wanda yake zagin iyalan manzo Allah ko yake zagin sahabbai ba ji ne ke ba.
Na'am.
Munafiki ne a liga. Sabon mutum ba ne, ba ji ne ke ba. Jagwalgwale ne. Qur'ani kuma Allah ya kare shi, mu'jiza shi wanda ila yawmal kiyama. A duk kafirin duniya da mawaka sun hadu su ta Qur'ani ba samu dama ba. Mun giza ne gaga koyo. Saraka abin da zan ce al'umma ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kowa yake riyawa.
Na'am.
Duk wanda ya fito dan shi ya fito ce manzo Allah yake so, dan hawar yawa ya fito ce manzo Allah yake, kowa ce manzo Allah yake so, kuma ba za a iya taba shi ba ne. Amma yanzu ya kai ma wasu zagi saske da suna riyawa waliyansu sun fi su. To waɗannan su ne tantangare kafirin zanadika. Manzo Allah taba shi taba Allah ne, taba Allah kuma mun san sakamakonsa.
Na'am.
To musulmi maza da mace, yaro da babba, a so manzo Allah zuciya ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kuma manzo Allah ba wai wakanka da tunaninka har ka zo ka ci kana kare manzo. Ka san me manzo Allah ka kare? Kare manzo Allah ma jini ne, shan koya ma yanda zaka kare shi.
Na'am.
Kaga mutum ya sa bisa me ai an taba manzo Allah, ai ka san me taba ba. Duk magana manzo Allah sarkin garin ka ne aka taba shi. Mutum na ma manzo Allah jafai, ka ce wai kana kare shi. Wace hanya zaka kare manzo Allah? Wace siffa? Wace dalili? Shi ka san shi, kare shi ma wani ibada ne, shan koya ma.
Allah.
Sun sama ibada shan koya ma.
Mm.
Kalmomin da zaka fada masa ibada ce, ba haka za a fada masa. Amma kowanne mutum ya kaɗa hankalinsa wai ni na kada annabi ne, ba ma annabi, sarkin garin ka ne, sarkin garin ka ne. Lannan na ji wani na hauka, wata dan irin hawar jiya ne tambayi don mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni cewa mai azumi rama, mai ginin alada ya rama azumi, kare rama sallah.
Mm. Azumi. Sallah.
Na ji wani ya taru yana ta ko ya taba ƙwaya ni ba sani ba, yana ta wai ina kare manzo Allah. Ka san annabi ne? Kalmar miyasa, kalmar miyasa ka tambayi Allah da manzansa ya fi sama da kasa nawa. La yus'ala ma ya fa'al. Ka kallace don mai Allah ya ce kaza.
Kai.
Amma saboda kai baka hange wannan ba.
Mm.
Kuma wanda kake tambaya shi ne farin jaka da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Ni ban da wannan jawabin. Je kabarinsa, shi ana mai da ruhinsa. Ba mahalukin da ake mai da ruhinsa yayin da ake masa shi manzo Allah. Je kai salama, shi ka tambaya.
Sallallahu.
Mai yaro yana ta kewayewa, yana ta kewaye, yana ta shirminsa. In za ka ki mutum ba shi ka ki shi da kariya ba, ka ki shi da gaske. Ka san kare manzo Allah ba? Me kake nufi kare manzo Allah ne? Ka tambayi Allah da manzansa me yasa?
Subhanallah.
Allah da manzansa tambayi me yasa? Me yasa akan me? Kai waye zaka tambayi Allah da me yasa? Me yasa baya cika ajini?
Isa
Ya babu shi.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashe mu tare da shi.
Na'am.
Masu kallon muka kuma shirya zuwa kai tsaye ne kuma layin mabuɗe ke za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Malam, cikin tambayar suka zo ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Menene hukuncin wanda ya ci amanar abokin da ya yarda da shi ko abokan da ya yarda da su?
Ya dunkula shi amanan wace irin cin amana?
Na'am.
Ya fito mana da shi cin amana dukiya ne, cin amana iyali ne, ci amana mutunci san, ci amana. Ya wannan shi an faɗa mana.
Mm.
Shi an gane saboda shi Bahaushe mafiya baya bambanta hakkin Allah da hakkin bayinsa. Sai an faɗa mana wace irin ce amana ne.
Na'am.
A yanzu halin da muke ciki Allah kawai ne ya sani halin da ake ciki.
Mm.
Shi sa na fi so mutum ya tsaya ya koya ma al'umma ji ne yadda za a bauta ma Allah. Halin da muke ciki Malam Habib yana so ya wuce iyaka.
Wallahi in kana bin yadda jami'an tsaro suke fito da labarai, yadda suke kama mutanen jejin nan, ake fito da wannan abu, zaka zuba da awaye. Dan adam yana so ya zama dabba wanda yake haɗe junansa.
Subhanallah.
Wannan kuma wannan rayuwa ba zai ke ce ba.
Gaskiya.
Ba zan zama mutum ba. Allah ya samu dace.
Amin, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum malam, mijina ne ya ɗauki ko miji ne ya ɗauki matarsa a mota, sai suka yi hatsari, Allah ya karɓi ran matan. Malam, mijin sai ya biya diya kenan ko kuma?
Za a auna ne gangan yayi.
Na'am.
Shi zancen accident cici yana da ilimi ne. A auna gangan yayi, bai ganga ba zai kashe, amma yi gangan zai biya jiya. In gangan yayi shi biya jiya, ba da gangan ba zai biya jiya ba.
To Allah saka alkhairi. Ya ce malam, ina tambaya akan aure da aka ɗaura shi a bashi. Ya yi alkawarin zai ba da sadakin bayan aure, amma har yanzu bai ba da sadakin ba, kuma idan aka tambaye shi sai ya ce ba zai bayar ba. Da Allah malam, ya hukuncin wannan auren?
Ya yi jafa'i da yawa. Shi wannan aure ana kira ne kai tafwid.
Na'am.
In talauci ya dame ka, baka da komai, zaka iya ce a aura mun, na kawo amfanin gona in bayar. Baka da shi, ka faɗa kalma mai kyau, mai kawul ma'ruf sadaka ne. Matan za ta iya gure wannan auren kuma a biya shi. Matan aka ra auren yanzu an nusa yake. Ba zai biya ba, akwai masa an kada raba auren.
To.
Mai biya masa.
Wala biya kai haka?
Eh, sha kai eh ƙwarai kuwa, sadaki aure ne.
To nawa ne sadakin
Inda ba shi da harshen da zai gaya mata magana mai kyau. Mace tana da tsada wurin Allah. Quran ne na santa. A ba su hakkinsu kuma da shi da iyalansu. Ba zai yi ba ka aure mace ba kuɓu kuma baka da kalma mai kyau ka gaya mata.
Na'am.
Ba zai yi ba. Kufur bi ni'ima ne. Eh, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hajjatu wada yake cewa kun karɓe su da kalmar Allah da amana Allah. Ka ci ban samu ba, amma ba za a bayar ba. A ba zai yi ba. A kai ka kotu ka biya shi, ka biya ta. Ko auren ya kare shi ka biya ta, ka sadde ta. Shi sa mace in an daura aure mijin bai sadde ta ba, daura aure kawai shi mijin ya mutu. To duk abubuwan da ake kira na hakki ta cinye su, ta ci sadakin, kuma za ta yi ta kaba ta ci gado. Mijin bai mata ba ta ba daura aure kai. To saboda haka mace ba ƙaramin ba ka zo ka sadde ta ka ce wai ba za ka biya ba. A kai ka kotu a koya maka hankali. Ka biya, ka biya mata kudinta. Ta gin damar ta sa kuma a yi hul'i a raba ka da saboda ka mata kalma mai kyau ba. Eh, a'a, a kalle ta da mutuncin nassin Qur'an da hadisai sun faɗa. Ya ce an tabtagu bi amwalikum muhsina ghayra musafihin. Manzo Allah ce a ba su hakkin su, ka zo ka ce baka bayar ba, wa kake masa taka? Allah ne ka ce ba za a yi ba. Baka da shi talaucin ya sa a faɗa kalmomin mara kyau ne. Dole shi ka bayar. Baka bayar kuma za a raba wurin kuma shi ka biya ta jiyanta.
Allah mishi nasiha ma.
Ai na siyan ai shine muke gaya masa ya tuba ya nadama ya biya mata.
Na'am.
Kiran ga gaya mata wannan magana.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, ina yini?
Lafiya lau, barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, muna yawa malam barka da zuwa.
So malam yana ansawa. Wace ce akan layi?
Amina ce.
Malam Amina, me tambayan ki?
Malam, tambaya na, ina da tambaya guda uku.
To bismillah. Ta ɗaya.
Tambaya na na farko malam shi ne, menene hukuncin mace ta ɗauki wayar mijinta ta yi kira da shi ba tare da ya sani ba?
Tayyib. Ta biyu.
To tambaya na biyu kuma, in na yi sallar nafilan da ake yi na ƙarfe 9 nan walaha.
Na'am.
To ina yin istighfari da salatin annabi da kuma bayan sallar la'asar, shi nake tambayar malam hukuncin hakan da nake yi.
Tayyib.
To tambaya na uku kuma malam, ina son a ƙara yi wa maza nasiha don Allah su ƙara taimaka mana akan bawa 'ya'yanmu tarbiyya malam.
Na'am.
Kyau.
Don yanzu malam da yawa in sun fita kasuwa tun safe malam ba sa dawowa sai dare, yara su tafi makaranta ba za su kula da tarbiyyar su ba, me suke yi bai ba sa zuwa ko suna zuwa. Kai wa wani magana amma ba zai canza ba, ba zai zo ya duba ya bincika ba malam. Kullum ina cikin damuwa akan hakan ɗin, amma malam na rasa yadda zan yi in samu mafita.
Kuma 'ya'yan ba nawa ba ne, yara biyu, ni kuma nawa guda biyu, dukansu kuma mata ne guda huɗu.
Na'am.
To kuma malam, ina shan wahala game da hakan, amma na rasa yadda zan yi. Ina so malam ya bani shawara kuma ya ƙara yin nasiha akan maza don Allah akan tarbiyyar 'ya'yanmu.
Tayyib, tayyib, insha Allah. Allah zai bi idhnillah.
To, na gode.
To, mu kwana lafiya. Na mala ce, assalamu alaikum. Mala, irin masu zama cikin GRA haka, za ka ga makoci bai san da ba samun damar mu'amala da makocinsa ko ba ma ya gani, sai ya ɗauki lokaci mai tsayi ba haɗu ba. Shin mala, akwai laifi a cikin irin wannan zama?
Ya za ka musu uzurin babu shi, a ce ba ya samun dama, wai hada shi dama. Daukar tabi'a ce bature.
Na'am.
Yadda Laraba ma sun kwaso yana sai zo nan. Muna soji, akwai makoci na sama, za ka yi wata ma ba ku hada.
Subhanallah.
Tabi'an bature suke kawo a nan, kuma bature ba shi da addini, shi wanda ya musulunta.
Na'am.
Mu kuma Allah ya ba mu umarni cewa mu bauta ma shi kaɗai kuma mu zama bayan Allah, muna son juna.
Na'am.
Kunu ibadallah ikhwana.
Na'am.
Dole ne wannan shi a yi wannan. Ya za a yi ana GRA, GRA mene? Makotaka yana da haƙƙi fa, ko da arne ne. Muna da gaisuwa, muna da abubuwan da za a yi, muna da mutunci, muna da wani abu. Amma wani kuna wuri wai bature ne shi, ya yi karatu Ingila ko ya karatu a can kasan waje, ya zo baya gaida kowa. Saboda ya waye, kan kyanwa ya waye, baki ne, kaddara na Allah ya kawo shi a Najeriya da Afirka. Bature ne. Saboda ka baka da lokaci, in ba bala'i ya same shi ba, ba ruwansa da kai.
To.
To wannan ba tabi'an mutane na gari ba ne. Ko baturen da ya waye yake kiristanci, bature, sai a gan shi yana da hankali. Ya san bani Adam, Allah ya ce wala kad karramna bani Adam.
Na'am.
Ba yanda za ka yi rayuwa kai kadai. Ba yanda za ka yi rayuwa kai kadai. Za ka yi rashin lafiya, za ka sha maganin duk abin da bani Adam zai, in ka mutu daga ka za a yi. Saboda haka ba zai yiwu ba ne, dabbanci ne mutum ya ringa nuna ce kiran girman kai a titi. Ya zai wuce da mutane baya gaida su. Shi bature ne, waye ne, yana da dukiya ko ya karatu, profesa ne shi, ko saboda yana da wasu abubuwa wanda wasu ba su da shi, ya iya surutu ko yana da wani abu. To wannan hauka ne. Fiye mutane ba sa yin haka. Saboda GRA ba zai nuna mutum cewa ka ringa wulakanta danka ko ba a gaida dan wanka. Akwai ranar ba kwa da aiki, a ce a gaida kowa. Shi sa wani wuri shi ka ga gawa ma GRA ɗauko shi ake shiga cikin gari. Mutanen da ake rena su a cikin gari su za a je a masu makabar guda huɗu.
Subhanallah.
A ji tsoron Allah mana. Ba za mu ɗauki tobiyan arna, tobiyan kafirai, tobiyan maguza mu zo mu mai da shi namu ba.
Gaskiya ne.
Wa kunu ibadallah ikhwana.
Na'am.
Haka ake so. Saboda haka ba dalili ba ne GRA. Dalili shine abin da Allah ya samu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a ciki. Malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin bar duniya, Madina baki ɗaya ga ya ce duk wanda ya mutu ya bari 'ya'ya fuci-fuci da bashi, ku zo, ni zan kula da su.
Ya salam.
Wanda an bari masa dukiya kuma raba ma marayu. Ba wasa cika aji ne.
Na'am.
Allah ya samu ya dace.
Amin, saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin fatawa. Wace ce kan layi?
Ummu ce, ana
Na'am.
Ummu.
To Ummi, me tambayan ki?
Malam, tambaya na guda biyu ne.
To bismillah. Ta ɗaya.
Malam, ina tambaya ta farko, mijina ne muna tare da shi kuma baya bari na in je guri ɗan uwana, har mahaifiya na ma tana fushi da ni. Duk malam shi yake hana ni zuwa.
Tayyib.
To shi ne malam nake so ya za a nuna a tunanin ya fara gajiya wallahi, ina ganin kamar laifi na ne ni ce ba na son zuwa wurin su ko kuma wani abu, kuma ga shi dai zaman namu malam sai a hankali. Komai ni haƙƙin aure ba yin sa yake yi ba.
Subhanallah.
Sai tambaya na biyu kuma.
Na'am.
Tambaya na biyu malam, menene hukuncin matar da suka wannan da mijin, suka kwanta da mijin kafin a yi auren su? Menene hukuncin auren su?
Kafin aure?
Eh.
To. To za ki ji bayani insha Allah. Kwana lafiya. Allah shi kyauta. Ce assalamu alaikum warahmatullahi, ina malam fatan alkhairi, ina buƙatar malam ya bani shawara akan kasuwanci na. Yace ina sana'ar sai da kifi ne, amma mutanen da suke sana'a da nake sana'a tare da su kiristoci ne.
Kuma suna sayar da giya ne. Ita kuma wannan giyar masu shanta suke siyan wannan kifin. To shi nake buƙata malam ya sanar da ni cewa ya hukuncin wannan kasuwancin da yake da su.
Allah bai kallafa mana da za mu yi ciniki mu yi alwala ko mu yi nadi, ko mu yi da kafire, ko mu yi da musulmi, kar mu yi da kafiri, ko mu yi da fasiki, ko kar mu yi da musulmi.
Na'am.
Da yi mana ba za mu iya rayu ba. Ciniki ƙofa buɗe yake da waye za ku yi. To amma ka kawo ka'ida, kar cuci.
Na'am.
Kar ka cuci kafir, kar ka cuci musulmi.
Na'am.
Zancen kuma ina sayar da giya ko ai giya wurin su halal ne. Inda su alzima za mu ga karbo haraji ma hannunsu.
Na'am.
Ka duba Fathul Bari, Hafiz ya kawo, Hafiz Hajar ya kawo wani magana mai kisa mai kyau. Yayin da sahabai suke karɓa, ko bari shi mun gama wannan, suke karbo haraji alzima.
Na'am.
Suna zuwa kasuwansu su karbo haraji. Suna kawo giya kasuwansu saboda an riga an zauna da su, su ba da haraji su zauna abin nan su.
Jizya, na'am.
To sahabai suna nan, yammaci yayi ba gama sai da giya mashi su taimaka a sayar. Shi labarin zama Sayyidina Umar ya ce to kar ku taimaka, bari amma an gama a baka kuɗin ka.
Na'am.
Su sai da giya, su doki giya kuɗin su ba da haraji a karɓa a kawo musulmi su yi ibada da shi. Don na sai da kaya, wani ya sai da giya ya zo ko ya sai da alade ya zo ya sai kaya na. Shara bai ce lele me yasa na karɓa wannan kuɗin.
Me ya siyar su?
Me ya sayar wannan ba ruwan su. Mun yi wannan ai ba za mu zama lafiya ba.
Gaskiya.
Yanzu na gida yanzu ba arna ba, a ci kuɗin da muke samu ko a ci halal za a yi ciniki a duniya nan. Wani mushin talatar mai ya sayar ya zo ya sayar da kayan ka, musulmi ne kuma. Wani babur ne mutum ya baje ya kashe shi ya doki babur ya zo ya sayar yana sayar da. Saboda ka shara Allah arham rahimi. Saboda ka yi cinikinka amma abu ɗaya ne. Kar ka sata kuɗi mutum, kar ka cuci mutum.
Na'am.
Eh, wannan shine daidai.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To wannan ga layin nan shaki mara ce tambaya ta biyu ta ce malam ni ce da mijina ba mu samu haihuwa ba, kuma mijina ne ke da matsala rashin haihuwa. Shin malam zan iya cewa sauke mun na haka na yi laifi?
Ya ji a tabbatar cewa laifin nasa na kuma dindindin ne ba zai yi ba.
Na'am.
Saboda wata na haihuwa zuwa kaddara nan laikan kaddara ya zo wani lokaci zo.
Na'am.
Ni dai na riga na sallama zancen ciki sha nan Allah ne. Wallahi mala akwai kanwa matata ta kai shekara 30 da wani abu ta fara ciwon kafa ma, amma ta haihu. Ta an fito da tsammani ta haihu ba tare da wani kwarba ko na ba, lokaci ne hakan da ya kaddara.
Ya salam.
A taro ko Allah ta yi, amma an zo an tabbatar cewa cutar nasa ne, ya akwai magungunan da ake yi. In ba zai yi ba ne to sha shirya tun da ke kina sake haihu, shi ku rabu lafiya. Amma akwai tausayi rabuwa. Shi da an sassanta faɗa dai babu hanyar da za a biyo sannan sha rabu. Da an tabbatar cewa cutar nasa ne.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Ce assalamu alaikum, malam menene hukuncin uwar da ba ta sa 'ya'yanta su yi wa mahaifinsu biyayya, sai dai ta riƙa musu huɗuba mara amfani akan cewa uban nasu yana cutar da ita, kuma yaran suna ɗaukar wannan ziga. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya Allah. Assalamu alaikum. To malam wancan wanda take ma yara huɗu ba.
Ai wannan kishi ne mafi yawa in ka da mace ta tattara 'ya'yanta tana ziga su suke uban, to kishi ne.
Kishi mai yawa.
In mun bai na sai kara wuri ko yana da mace.
Okay.
Mafi yawa 80%
Na'am.
Tana cuci ta doki uka ta cuci kanta bata sani ba. Ka gane akwai kallon.
Na'am.
Yaran da kika haifa ai kina so su zama masu albarka. In sun ci mutunci babansu ai su da albarka la duniya wala lahira.
Subhanallah.
Uwa ta gari ba za ta so 'Ya'yansu sai shiga legima tsakanin shi da mijinta ba.
Na'am. Na'am.
Yanda in sun bi ki za su samu albarka, haka nan sun bi mijin ma za su albarka.
Na'am.
Amma kin tattara su, kina masu hutuba na Iblis cewa babansu baya saka ki shiga da su a cikin ligiman da kuke yi, kin yi asara. Don Allah dai ba zai goyi baya 'ya'yanki bari ubansu ba, don shi ne ubansu, jikinsa ne fa, asalinsa ne fa. Ya za ki zo ki raba su don wani burin na ke da su?
Subhanallah.
Wallahi wata ta zo tana gaya malam, za ka yi kuka, irin an saki uwansa, yarinya ce tana nan abin nan biyu ke tana karatu. She ta je uban ya karɓe ta, uban ya karɓe ta tun da an saki uwan, tana annu kishiyan uwan. Ka sai mata ana ta azabta da ita, amma duk da haka ta shaku da 'ya'yan da uban ya haifa da
Kishiya, na'am.
Ta shaku da 'yan wanta wanda matan ta haifa.
Eh, na'am.
Duk da matan take azabta da ita, amma 'ya'yan da wannan matan ta haifa ubansu da sun shaku.
Ya salam.
Shaka zo 'yan wanta sun mutu, suna da marayu. To ita kuma ta zama mutum, ta zama mace yanzu, tana da aure, shi ta kwaci marayu 'yan wanta ta kula da su. Duk azaban da uwa wadancan sun yi ta aji, tana kallo rahaman jini dan da suka yi. Wanda aka sake ta na can ƙarfin zamani, ita take tsine ma ɗanta cewa ta je ta zuba da 'ya'yan 'yan wanta. Wai ba za ta duba yanda kishiyanta ta mata da. Kaga da kishiyanta da wanda suna ta suke so su raba dangin, amma Allah bai yi ba. Shi ne ta zo take tambaya na mala ya za na ce riƙe yanzu ya suna nuna nan, tana karatuwa nan, tana riƙe 'ya'yan wanta, tana riƙe 'ya'yan wanta, ta manta da abin da uwansu ta musu saboda ƙauna da rahama. To wannan ake kiya mutum ya kirki. Amma uwar ta zo ta ringa ziga baban baya so mu, baban ku baya gam kaza, wannan ba ta san Allah ban, tana ɗauko ukan tana so ta raba.
Na'am.
Barka ma babu. Haka ne wata baban bai kara aure ba fa, malam Habib, irin da auren soyayya na yan buku, an yi hoto, an yi family da shi da matarsa sun yi haka, sun sa a uku an gama. Mutum ya zo yana fama da hawan gini, ina taka'ud na ina zaune a gida, shi yawan karanta jarida da saki da bala'i da hawan jini. Shi kenan.
Na'am.
Shi 'ya'yan ya tarbiyyantar da su, uwansu ne suke tare da shi wannan mutum. Ka san yanzu gwamnonin ba ruwansu da fansho, fansho suna ganin kamar dan gidansu ne. Shi ne suka gani na masu ba mutane fansho, wasu sun mutu. Eh, wasu gwamnonin ai za su haɗa Allah daga sa su kabarin farko za su tambaya tambaya mala'ika ba su ji daɗi ba. Mutane sun mutu akan zancen fansho su, amana ne, mutane sun mutu. Shi uba yana zo yana fama da wannan. Shi yaran da ita ta haifa suna ta ba ta da kishiya fa, uwansu ne fa da uban suna zaune. Shi yaran suna siyo kayan miya da su kara dan naira 20, naira 10, su ce a je a ba uban. Shi uwan ta ce duk yaron da duk yarinyar da ta kawo taimako waje uban an tsine mata.
Inna lillahi. Ubanta?
Eh, a bar uban. Amma tana zaune shi kuma wannan cefanen ita za ta karɓa. Uban kuma yana fama da hawan gini da makikin tabara gida. A karasa shi ya mutu. Dan Allah duba, dan Allah mara Habibu, wasu mata mai amfanin su.
Subhanallah.
To Allah ya sa yara masu sauraron ta ba. Uwansu ne fa da ubansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai tsinuwa, tsinuwa mai kasa me tsinuwa? Ai Allah ya sauke. Na'am.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah.
Kuna magana ne da Hauwa daga Jos.
Malama Hauwa, mai tambayan ki?
Malam, da Allah ina son a bani fatawa ne akan wani kuɗi da ake cewa mutum ya ba da 13,000, bayan sati 3 sai a baka 40,000.
Na'am.
To shi ne nake son a bani fatawa a kan yanzu.
To, insha Allah zaki ji bayani.
Ahmad daga Afirka.
Dama da cikin tambayoyi suka zo mana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya kara malam lafiya. Ce malam, mijina ne ko da yaushe ina ƙoƙarin faranta masa, har mahaifiyarsa ma ta shaida hakan, amma duk lokacin da na gan shi cikin damuwa na tambaye shi dalili, to zai dawo kaina ya ta faɗa ko kuma ya faɗa min magana mara daɗi. Dan Allah malam ka ja ma maza hankali masu irin, a ja musu kunne masu irin wannan halin.
Irin mazan ne masu mara hankuri da bala ya same shi na sai shafe kowa. Kuma ba daidai ba ne. Ba wanda zai tausaya ma duniyan farko ma matanka ba. Ga wanda zai kwanta maka hankali faranta maka shi iyalinka. Shi sa lokacin da aka je Hudaybiya, manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabai sai aski. Sahabai suna gan cewa Qurayshawa sun taka su da yawa. Sun taka addininsu, sun taka annabinsu. Abun ya dame su sallallahu alaihi wasallam sahabai. Shi manzana da ya shigo shi ya shawarci iyalinsa. Shi suka ce manzana ka rabu da su, kai maka ka fita kai aski. In ka aski za ka ta su za su yi. Manzana yana aski ba wanda bai zai yi ba. Ba yanda za a yi a samu shawara mai kyau da ƙauna shi waje iyalin. Da kuna son juna kuna kaunan juna. Don ta zo tana tausaya maka tana so ga kuma ba za ka yi masa ka hau kanta. Ba daidai ba ne wannan. Allah ya kare mu.
To Allah saka alkhairi. Na ce salamu alaikum warahmatullah. Dan Allah malam, tambaya ta ita ce mace za ta iya yin sallah a masallacin kasuwa idan maza sun gama tasu sallah kuma babu kowa a cikin masallacin?
Sauran wannan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa shirin fatawa. Na'am. Alhamdulillah, mun gode Allah. Wane ne?
Abu Fadil ne yake magana.
Na'am, Abu Salim.
Abu Fadil, Abu Fadil.
Na'am, Abu Fadil, me tambayar ka?
Tambaya ta ita ce akan abin da ya shafi kafara na rantsuwa.
Na'am.
Yawwa, to idan mutum ba shi da daman da zai iya ciyarwa ko kuma ya ɗinka kaya.
Na'am.
To in zai yi azumi, azumin a jere zai yi su ne ko kuma zai iya yi daban-daban?
To.
Yawwa, to wannan shine. Sai kuma tambaya ta ta gaba.
Na'am.
Shine idan mutum ya je masallaci ranar Juma'a.
Na'am.
Nakan ga waɗansu idan liman yana huɗuba.
Na'am.
Sai ga suna zuwa za su yi nafila raka'a biyu.
Na'am.
Wayansu kuma idan sun zo su sai su zauna.
Na'am.
Ba sa yin wannan nafila biyu.
Na'am.
To shi ne akwai wani hadisi wanda ya magana a kayan cewa mutum yana zuwa ko da liman yana nafila in ba a cikin masallaci ba ne a haraba zai iya yin wannan raka'a din nafila biyu.
To aka ji bayani insha Allah.
Eh, sai akwai tambaya ta ƙarshe kuma.
To bismillah.
Yawwa, kamar mata ne suna tare da mijinta.
Na'am.
Sai suka zauna, sun zauna shekara kusan ɗaya da wani abu.
Na'am.
Babu wani alaƙa da ta haɗa su na aure.
To na'am.
To shi ne sai mutane suke cewa wai ko babu auren ne? To shi ne muke so mu je bayani.
A'a, saki bayani.
Na'am, Abu Fadil.
Na'am.
Na'am, ka sake wani tambaya, me kace?
Na ce mata ne suna tare da mijinta sai suka zauna wajen shekara ɗaya da wani abu babu wata alaƙa ta aure.
Tayyib. Na'am.
Da ta haɗa kuma na saduwa kenan.
Na'am.
Yawa, to shine sai mutane suke cewa to wai babu auren, to shine muke so mu ji daga bakin malam yaya wannan al'amarin zai kasance insha Allah.
Tayyib, za ka ji bayani insha Allah.
Kuma da Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Madalla. Na gaida malam sosai sosai muna godiya.
To ma malam ya ansa kwana lafiya. Malam, mace za ta yi sallah a masallacin kasuwa idan maza sun yi sallah sun fita sai ta shiga ta yi sallah a ciki?
Ai masallaci masallaci ne, kasuwa ko yadda yake ne. Akwai warewa sahun mata ya zama baya yake. Wanda na kasuwa ko ta ina ne. E ba wurin da ya kai iji jama'a.
Na'am.
An ce mata su tafi.
Na'am.
Saboda an je sahun baya ake so su saya.
Na'am.
Wannan shine daidai.
Dama na ce tambaya ta ta biyu, don Allah malam a gwada mana yadda ake yin taimama. A gode.
Tayammum inda an samu ko kasa ne ko yashi ko dutse ko na abun aka yi haka. Sha yi haka. Yi haka.
Ai haka, sannan ai haka, ai haka, shi kenan.
Shi kenan an gama taimama.
In ma kuma ai haka, an buga haka, sha fara yi haka, ai haka, sha ai haka, ai haka, sannan ai haka, ai haka, ai haka, ai haka, shine tayammum.
Na'am.
Amma yanzu a nan wanda muka gada, ai haka, sha ai haka, sha ai haka, ai haka, sa sake bugawa, sha ai haka, ai haka, sha ai haka, ai haka. Akwai wasu masu sun ce shekarun ga haka.
Ka tsatsefe.
Ya ringa haka, ai haka. To waɗannan ba su tabbata ba.
Na'am. Na farkon shine tabbata ma.
Guda na shi ne wanda ya tabbata. Hadisi mutafaka alaihi, buga ɗaya a shafa, kuma ya zama zuwa abin nan abin nan ne ba.
Bugu ɗaya a shafa hannu, a shafa fuska. Wuyan hannu. Na'am. To Allah saka da alkhairi. Malam, cikin tambayoyin da suka zo mana ta waya, Malama Amina take cewa hukuncin malam mace ta ɗauki wayan mijinta ta yi amfani ta yi waya da shi ba tare da izinin ko da sanin mijin ba.
Waya kuma ta yi waya kan me?
Ta ɗauki waya ta kira, misali kila wayan ta ba kuɗi, shi wayan shi akwai kuɗi.
Inda aka kalla wannan kuma wani buƙata ne. Wannan ai zamantakewa labu da minu.
Na'am.
Ta ɗauka ta buga waya ko ka ɗauki na ta ba wai ba tare ta gyasu sai ba laifi ba ne. Bukata ne. Inda ba har barna take yi ba.
Na'am. To malam ta ce tambayar ta biyu ta ce malam ta kasance in ta yi sallan walha ko kuma sallan nafilfili ake wajen sallan azahar ko al'asar haka, takan yawaita istighfar da salatin annabi. Malam, ya hukuncin hakan?
Ai ba laifi. Ko dai baki, ko dai bata yi waɗannan nafilin, ana so a ringa yawan istighfar da salatu annabi.
Na'am. Na'am.
Ko da ba yawan na karatukan ba.
Ko da haka kawai ne kawai.
Eh, so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna ce sama ɗaya zai istighfar fiye da 70 ko 100.
Na'am.
Saboda haka yin salatu annabi da irin waɗannan azkar
Na'am.
nagarta ne wanda ake so a kokoi da magabata, musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Malam, tambayar ta uku ta ce malam kira take so a yi wa maza wajen taimaka mata wajen al'amarin tarbiyya. Wasu suka fita tun safe ba sa dawowa sai dare. So al'amarin yana wa mata nauyi maganar tarbiyya da sauransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam, me za a ce musu?
Kar su gaji. Saboda wata nan yaran suka zama marayu ma.
Subhanallah.
Amma Allah shi ne mai taimako. Uwa ta ringa yi addu'a kuma ta ɗauki mataki.
Na'am.
Kar ta saya ta gan cewa ta agiza ce ta kasa ba ta yi ba. Duk manyan malaman da kake ji sunayensu marayu ne.
Na'am.
Annu iyayensu mata suka zama mutane. Imam Malik, Imam Ahmad, za a gan su iyayensu suke masu wanka suke su a masallaci su yi karatu.
Na sarki.
Kar ta gaji. Amma kuma muna ga ya cin abinci gina gangan jiki ba shine abin da ake buƙata uba ya yi ba.
Na'am.
A gina yaro akan ruhi, imani ga Allah da manzansa da addininsa da kuma kyautata ma iyayensa da zama da al'umma lafiya. Wannan shine rayuwa. Ya kamata a taimaka, amma kuma kar mace ta raina kanta, ta saya ko da mijin ba lokaci ta saya.
Na'am.
Ita kadai darasi ne.
Na'am. Na malama Ummi take ce mijinta malam baya ba ta dama ta kai ma iyayenta da 'yan uwanta ziyara. Sannan malam baya ma kyautata mata, akwai abubuwa da yawa na haƙƙinta da yake tauyewa, sannan 'yan uwan suna ganin cewa kamar laifinta ne, suna jin haushin abin da ke faruwa. Malam, ya za ta yi?
Da farko dai a samu mutanen kirki su zauna shi a masa nasiha cewa aure da ba ci a yanke zumunci ba ne.
Na'am. Na'am.
Gara a ringa batta wani lokaci ta je ta duba dangi kuma ta gaida su.
Na'am.
Shi da Allahumma wasu matan ba sa yin kwana biyu a gida.
Na'am.
Shi kullum za a gan suna safa marwa cikin gida dangi. Wannan shine ba yarda ba.
Na'am.
Ta nan motar ma da za kuɗin da za ta fi matashi hankali ne. Amma dai kawai zuwa zumunci dole i sallama wannan. Wannan wajibi ne ya ba ta hanya tafi kuma ya ba ta hakkinta.
Na'am.
Ita kuma ta yi ƙoƙari ta fahimta da dangi a hanyar da ya dace, kar ya ringa bakanta ma miji. Daga bayan an yi sulhu dangi da ba su fahimce shi ba, ba zan fahimce ta ba.
Na'am.
Za ta ringa fada ma abokanan miji su zauna da miji su fahimta da shi ya fi. Kuma kar ta ringa ɗauko labarin gidan tana gaya dangi.
Na'am. Na'am.
Don wata na ko sun yi sulhu shi ka ga ba za su fahimci mijin ba, shi ya zama musu kuma garari da yawa.
Na'am, na'am. Allah saka alkhairi. Malam, tambayar ta gaba take ce hukuncin namiji da ya sadu da mace kafin ya aure ta, sannan kuma suka zo suka yi aure, ya hukuncin wannan auren?
Ai auren zina daban, aure daban. Wannan zina bai taba auren ba.
Wancan saba malam, magana ta wuce. Aure na nan daram. Shi haram baya hana halal. Saboda haka abin da aka yi nan kure ne. Ko da an daura auren lokacin ba ta istibra'i ba, ya sadde ta cikin wani sati aka daura auren, aure na nan daram. Ko da Malikiya suna gan cewa ya kamata ta istibra'i, amma rajin kawai shi an kama su an hukunta su sannan ta istibra'i. Amma ba kama su yi aka yi ba, ce da su su je su ce da iyayen su za a daura ce ku saya ja mu yi zina, ba wanda ya kallafa musu. Dalili kuwa ji sai tabbata a Tirmizi da Abu Dauda da Sunan. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya wannan aikin miyagu aikin ba kama shi ba kare fada.
Subhanallah.
Mutum da ya yi zina ko ya wani abu in ba kama ka bace a fada ba. Sarka aure na nan daram, ai tuba. Ba komai a tsakanin su.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Malama Hawwa daga jihar Plateau iya tambayan cewa hukuncin kasuwancin da mutum zai ba da kamar 13,000, bayan sati 3 a bashi kamar 40,000 da wani abu. Malam, ya hukuncin
Inda akwai hankali a ciki, wannan 40,000 ina ka same su? Kuma an yanke kafin a fara. Na ga riba na Allah yake kuma sha samu. Wannan 419 ne. Amma ba wanda ake cuta shi mata masu kwaɗai. Wannan can Afirka daga nan zuwa Senegal haka ke ta cuta mutane. Ko a ce da kai ka ba da 100,000 kowane sati 2 za a ringa baka 40,000 40,000. Ba san kasuwancin da za a yi ba. Sha tattar dukiyar jama'a dinga ba wani wata 2 wata kusa kwashe saura tafi.
Subhanallah.
Amma ta da wannan magana ba daidai ba ne. Cin amana ne kuma wannan ne a fita cikin wannan harkan. A'a, ajiya ki ba da kuɗi kuma wata ɗaya nan gaba baka 40,000. Wa ya tabbata cewa kuɗin za a samu 40? Wace gaibi ne? Za a karbo naki na karuwa na karuwa na karuwa a baki so ɗaya don a tattara, daga baya kuma a kwashi kuɗin a tafiya. A fita cikin wannan harka.
Malam Abu Fadil daga Azare a jihar Bauchi yake magana akan kafarar rantsuwa, idan mutum bai iya tufatar da miskinai ba sai so zai azumi. Shin azumin a jere ne ko kuma a yanke?
In ya yi a jere shi ya fi, amma ya rarraba su ba laifi ba ne.
Na'am.
Ya rarraba su ba wani laifi.
Na'am. Malam ce kan ga wasu a sallan Juma'a sun shigo masallaci, liman na huɗu ba, su kan yi tahiyatul masjid, waɗansu kuma ba sa yi sai su zauna. Malam, wanne ne akan daidai?
E, nassi ya zo a cikin Muslim, manzo da sallah ce iza ja ahadukum wa imam yaktufa yusalli rak'atayn aw kama qala
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sahu kuma wajen da sahu ya kai yanzu, ko wanda ya sallah masallaci, wanda ya haraba, dukan su sallan Juma'a.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya zo ya yi tahiyyar masjid ba laifi ba ne.
To Allah saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum malam, ina yi muku fatan alkhairi. Ta ce malam, ina da marayu, dangin babansu ba sa musu komai. Da ina kai su in su yi hutu ko kuma sallah, amma ba sa yi musu komai, ni kuma na ce na daina kai su. Don Allah malam, ina da laifi dan ne hakan?
E, kana da laifi. Zumunci ba biki ba ne.
Na'am.
Su ba sa yi, kai ka kai yaran su gaisa. Amma su za su dandana kodan su a lahira. Su suke da hakki. Amma an sami dama su je saboda hakkin gini su je su gaida su.
Na'am.
Karki damu abin da yake hannunsu, saboda hakkin uban za a gaida su kawai.
Na'am.
Wala malam, mata suna shan wahala Allah.
Hawla wala quwwata.
In dai mutum ya riga ya mutu ya bari 'ya'yan da yawa ba shi da komai, to dangi ba ruwansu. Sha fake su 'yan kawai ne.
Na'am.
Ba gonan da ake da shi, ba abin da za a shuka, sha a gyahaci matan ta sai fama da azaba.
Subhanallah.
Shi yara suka yi lannan. Wani ya tambaye na a gidan radio, ce mana babanmu ya mutu, mun sha azaba wahalar rayuwa. Ya ce ba wanda ya zo ya ce da mu dangi babanmu ne. Shi amma alhamdulillah yanzu mun samu arziki. Shi na gan wani ya zo ya ce dan wani babansu na za a iya basa wani abu. Na ce ya taukita masa ya rabu da shi.
Subhanallah.
Wallahi malam, mutanen da suke zubar da dangi domin dan wansu ne mutu bashi da komai, Allah kawai ne sani, Allah kawai ne sani, ba su damu ba. Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Malam, tambayan Abu Fadil har yau yake cewa mutum ne yana tare da matan shi fiye da shekara ma bai kusance ta ba mu'amala na aure. Malam, hukunci wannan auren?
Ya saba masa, ya saba mata, kuma Allah zai tambaye shi. Kuma tambaya baka karasa ba, ya ce shi daga baya wannan aure ya wannan hukunci wannan aure. Aure na nan daren ko shekara 10 ne, amma ya cuce ta ne tunda bai sake ta ba, aka aure na nan.
Aure na nan a wurin daram ike. To amma shi da yawan nan Kur'ani da nassin hadisi ya ce wata 4 ne.
Na'am.
Ne mace ta ma abin da ba daidai a gyakunanta, amma ban da wannan in ma raba wurin, amma ba za ka cuce ta ba. Saboda haka bayan da baka da dalilin za ka ce shekara baka kusa da ita, kuma yin shekara bai nuna auren ya mutu ba ne. Sha je a raba auren, ya kina sha ya hul'i alkali raba auren.
Na'am.
Ko a nemi hakkinta tunda tana da hakki a kansa na ciyarwa da sauransu.
Na'am. To mallam, Allah saka da alkhairi. An ce lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dakata nan. To Allah mai da ku iya lafiya ma, Allah ya ja kwana, ya ƙara ma rayuwa albarka. Masu kallon kuma Allah ya saka muku da alkhairi kasancewar ku tare da mu a cikin wannan shirin da sauran shirye-shiryen mu na Africa TV 3. Allah subhanahu wa ta'ala ya zama da ƙasashen mu lafiya, ya amintar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. A madadin abokan aiki na tana gabatar shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske